Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa muna ƙara tunatar da al'ummar garin Agadas masu albarka cewa yanzu haka muna nan a nan cikin birnin Agadas muna gudanar da aiki na ba da taimakon magunguna kamar yadda muka yi alkawari. Dama mun ce ranar 1 ga watan 11 na wannan shekara za mu fara aiki na ba da taimakon magani a cikin wannan gari mai albarka. To alhamdulillahi, yanzu haka muna nan cikin birnin Agadas a nan ofis ɗinmu da ke Karce Feyi ba nan bayan gidan Rimbo daidai Rezo, a nan muke wannan aiki. Za mu sake dawowa cikin birnin Tawa ranar 18 ga watan 11, wato ranar Landi kenan, 18 ga watan 11 za mu yi aiki na tsawon kwana 7 har zuwa 24 ga watan 11 in Allah ya yarda za mu yi aiki a nan inda ofis ɗinmu yake kan titin likitar Dello kusan gidan Bala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na bada magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na bada magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani ga na'urorinmu nan na aiki, ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci bane wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan
kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta. Akwai ayar tambaya, wasu ba su kunyar ƙarya, kuma gashi ba su da gaskiya. Ga Allah ba su da godiya, kullum sai san zuciya, sun fi son kansu gaba ɗaya. A fuskar sa akwai dariya, ba wani rawanin ƙarya da zan sake yi wa biyayya. A gidan sarauta, dama a kashe na kowa ya huta.
Allah ya yi maka sauyi, ka bar soyayyar ƙarya.
Kai dai baka da juriya, kafi yana cin magana, ka kasa gane gaskiya.
Assalamu alaikum.
Ni kuma na kasa danne zuciya.
Allah ya taimake ka.
Gidan sarauta.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya taimake ka, na zo da wani babban al'amari.
I sauri ka faɗa min, kar ka ɓata lokaci, kar ka damu, ka faɗa min koma menene.
Yanzun nan na ga sarkin dogarai da shi da matar Ciro, au, afuwan, iyalinka. A gafarce ni ranka ya daɗe. Ka san al'amarin ne tunda abubuwa suke ta faruwa ba komai muke ganewa ba, ba ma gane waye da kuma waye.
Matata? Kana nufin Bintu? Bintu?
Yau?
Ya aka kika zo nan, wa ya baki umarnin zuwa nan? Wa baka umarnin ka kawo ta nan?
Mai martaba ne ya umarce ni na kawo ta, ranka ya daɗe.
Me yasa ya baka umarnin ka kawo ta?
Allah ya baka nasara. Ka san ba ma iya tambayar mai martaba dalili. Mu umarni kawai yake ba mu. Kowa ya ce in kawo, ko ubana ne, zan kawo shi ba tare da na tambayi dalili ba.
Shikenan, za ka iya tafiya.
Allah ya baka nasara.
Baraya.
Ranka ya daɗe.
Ka ba mu wuri za mu yi.
Ya zama tilas ranka ya daɗe. Tashi lafiya.
Bintu, zauna. Bintu.
Ranka ya daɗe.
Ina fatan ba a miki komai ba. Ba wanda ya duke ki.
Ko ya zage ki ko ya faɗa miki wata magana mara daɗi?
Babu wanda ya min komai. A asali ma inda aka kai ni har da hadimai da abinci da komai. Amma kai ka fi kowa sanin cewa babu wani abu da ya fi cutarwa kamar a nesanta ni da kai.
Bintu, Allah ne ya haɗa ni da ke. Ba wanda ya isa ya raba mu. In dai hannuna ne zai rubuta takardar saki a tattare da ke sannan auren mu ya mutu. To wallahi duk duniya ba wanda ya isa. Sai dai mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu.
Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba Yarima. Tunda baba ya bi ta ko'ina akan da nesanta kaina da kai na kasa. To wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da kai. Wallahi Yarima, duk wani motsi da za a bi don a raba ni da kai. Ni hasali ma wannan hakan ƙara min son ka yake a cikin zuciyata.
Bintu, ki daina kuka. Ki tsaya in ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar nan taki wadda na kwana biyu ban ganta ba. Ki min dariya.
Sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne.
Eh, ganin nan yanzu nan na sauka. Yanzu ma ina hanyar zuwa gidan Bintu ne.
Bintu ba ta gida, kuma ba wanda ya san inda take sai mai martaba. Amma ke me kika zo yi? Matsalan Yarima fa da Bintu, Halima, ya fi ƙarfin ku, da ma komawanki gida kawai kika yi.
Mun biyo sawun abbanmu ne saboda tun jiya da kuka zo ka tafi da shi har yanzu mun kasa samun wayarsa.
Kina ji Halima, turo min location ɗinki ta WhatsApp. Ki tsaya duk inda kike zan zo in ɗauke ki.
Mai napep ɗin tsaya. Tom. Tom.
A nan za mu tsaya ko?
Eh.
To amma fa 1000 nan da muka yi da ke haka zaki bani fa.
Haba malam dan Allah. Me abin 1000? Ai ba mu kai inda muka yi da kai.
A'a, kin ga ba abun faɗa bane, yanzu sai in ƙarasa da ke inda muke da ke ki bani 1000 ta in wuce.
Kai ne 1000 take wata tsiya a wajenka.
Ƙwarai kuwa, yadda manna yake tsada jiya. Me wannan zazun da ke ki ce ba ki ba da 1000 nan ba.
Ki share hawaye. Ba na so in riƙa ganin hawaye a fuskarki matuƙar ba na farin ciki ba.
Na share Yarima. Amma ka san hawaye ba gayyatar shi ake ba, ba kiran shi ake ba, shi da kanshi yake zuwa. Na ga ma baka ci abincin ba. Bara na zuba maka.
Ke kin ci abincin ne a inda aka ajiye ki?
A'a, ai ni bana jin yunwa.
Bintu kenan. Ke kin kasa cin abinci saboda baki ganni ba, amma kina tunanin cewa ni zan iya ci? Tunda haka ne to sai ki zuba mana mu ci tare.
To, bara na zuba mana.
Bintu.
Ranka ya daɗe. Na ga fuskarka duk ta canza, kamar da alamun ma ka rame. Don Allah kar ka bari wannan abun ya hana ka cin abinci.
Ga bisa dukkan alamu a cikin wannan yanayin da muke ciki komai zai iya faruwa.
Na sani, na sani ranka ya daɗe.
Bintu,
Na'am ranka ya daɗe.
ina so ki min wani alƙawari guda ɗaya.
Babu wani abu da za ka umarce ni na yi maka shi a wannan duniyar, matuƙar bai saɓa wa Allah ba.
Ina so duk rintsi, duk wahala, duk wata takura da musgunawa, duk talauci ko jinya, ya zamana ba za ki guje ni ba.
Na yi maka alƙawari yadda ka sadaukar da komai dalilina, ba abin da ba zan yi maka ba. Mu ci abinci.
A tsaya, tsaya, tsaya.
Bari in fara ciyar da ke kaina. Ko kuma dai bari a fara da sunna mana, ki fara da nama. Ko?
Ni duk da wanda ka bani.
Yawa. To shi kenan, tun da kin ce haka.
Wato abin da ya fi taɓa min zuciya shine ƙin bin umarni na da ya yi, wanda a tarihi iyaye da kakanni ba mu taɓa jin faruwar hakan ba a wannan fada tamu. Abu na biyu kuma shine yadda ya bijire, ko kuma in ce ya bari son mace ya yi tasiri a zuciyarsa har ya manta da matsayinsa. Ya ƙi bin tsarin gidansu, ya yi wa iyayensa da masarauta tawaye. Abu na uku shine ta hanyar yadda ya auri wannan yarinya. Wani abu ne da muke ganin shi kamar zamba cikin aminci. Ya sa ɗan uwansa ya sake ta, shi kuma ya aure ta.
Mai martaba ya manta yadda ya jefar da 'yar uwarsa, zaɓaɓɓiyar matarsa Fa'iza, sannan ya fifita 'yar talakawa a kanta.
Fulani.
Ranka shi daɗe, ni har na ƙagu in ji irin hukuncin da ka yanke a kan wannan yaron.
Mai ɗakin gabas, hukunci ne mai wuyar ɗauka, mai tsauri, amma kuma ya zama dole a yi haka.
In dai hakan shi ne mafi dacewa, wallahi a shirye nake da na mara maka baya, ranka shi daɗe.
To a iya nazari na, ita wannan yarinya ta shigo jikinmu ne da ƙafar hagu, kuma bisa dukkan alamu tana da wani mugun nufi. Wannan dalilin ne ya sa ni shakku, nake jin tsoro kada wannan mugun nufi nata ya bi 'ya'yan da za su haifa na har abada. Wannan dalilin ne ya sa na ga babu abin da ya fi dacewa illa in tuɓe Yarima a matsayinsa, in naɗa Ciroma a matsayin mai jiran gado. Mataki ne mai matuƙar wahala, amma ya zama dole sai an yi haka.
To, duka dai da Bello da Mu'azzam dukansu 'ya'yana ne. Amma a yanda nake so, na fi son Bello ya gaji wannan sarauta na Yarima. Tun lokacin da na haife su, na fi ganin Bello a matsayin wannan sarauta, wato na Yarima. Duk da hukunci ne na Ubangiji, idan ɗaya ne daga cikinsu Allah ya yi shi zai gaji wannan sarauta, to na fi son in ga Bello ne a matsayin wannan sarauta. Amma dai duk da wannan abin da ya aikata, ba ni da wani zaɓi illa in baka goyon baya, duk abin da ka yanke shi ne daidai.
Fulani.
Idan haka ya kasance, gaskiya ni babban damuwata ita ce matsayin Fa'iza. Wallahi, idan har Bello zai ci gaba da zama da Bintu, Fa'iza ba matarsa ba ce. Sannan kuma ba shi yake jiran gado ba. Gaskiya mai martaba, sai an raba auren nan fa.
Fulani, shi ma wannan magana sai an sake zama a kansa.
Gaskiya ranka ya daɗe. Har a gama wannan magana, ka gaya Bello ya saki Fa'iza tun wuri.
Fulani, ba zan umarci Bello ba har sai na ji ta bakin Fa'iza. Na saka lokacin zama da masu sarautu, kuma ba na so mu saɓa lokaci.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yadda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba, kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Yawwa. Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
Sugar.
Spice by Mina ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Sura,
Wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki.
Ƙamshi mai daɗi
ga abincin iyali.
Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala, nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe ma adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Gidan sarauta.
Ai in dai batun baba ne ya kawo ki, to gaskiya kun yi saɓani, dan da safen nan aka mai da shi. Wataƙila ma yanzu ya shiga gida.
Haba dai.
Da gaske, ki kira gidan ki ji.
Umma, wai Abba ya dawo? To Umma, ina dawowa.
Ba na faɗa miki ba.
Abdul.
Na'am.
Dan Allah, wani hali Bintu take ciki?
Gaskiya ba zan iya faɗa miki komai ba, Halima. Amma dai ina kyautata zaton auren Bintu da Yarima ba zai ci gaba ba. Dole sai ya mutu. Saboda kowa baya son auren a gidan. Mai martaba baya so, mama ba ta so, Fulani ba ta so, Fa'iza ba ta so, fadawa har da dogarai ma. Wala Halima, duk ƙasan nan mu kaɗai muke son auren Bintu da Yarima. Saboda mu ne na kusa da shi, ni, Jazuli da Sammani. Mu kanmu saboda ba mu isa muke duk wani abu da Yarima zai so ba. Ya zama mana dole mu so duk wani abu da Yarima yake so.
Ni dai wallahi da wannan tashin hankalin gwara a rabu, kowa ma ya huta. Mu ma can gida ga baki ɗaya babu natsuwa a tare da mu. Ka duba ka gani, jiya haka kawai aka zo aka ɗauki Abba.
Ai Halima, ba zan ɓoye miki ba. Da can da aka samu ɗaya ne. Kawai mai martaba ba irin azzaluman sarakunan nan ba ne. Sarki ne mai ilimi, mai addini, mai tausayi. Amma da yanzu ba wannan maganan ake ba. Da irin wa'annan mugayen sarakunan ne, wallahi da yanzu an fitar da Bintu.
Allah zai kawo mana mafita. Insha Allah. Mai da ni tasha.
Mai da ke tasha kuma? A'a, ba zan mai da ke ba.
Saboda me?
Saboda baki kama da wayanda ya kamata ce suna shiga motan haya ba. Da kin faɗa min ma za ki zo, turowa zan yi zuwa ɗauke ki.
A'a ba, ni awa.
Ke awa kuma? Ke a babbar ƙawa, kuma 'yar uwar Gimbiya Bintu. Ai idan Yarima ya zama sarki, Bintu tana matsayin matarsa. Fada babba za a baki, ko in ce masarauta babba za a baki. Kin ga ko aikin kai matsayin da za a biki ko menene?
Abdul, yanzu ba lokacin wasa ba ne. Gabaki ɗaya hankali na a tashe yake.
Ba komai, mu je in mai da ki.
Har alƙalerin?
Har alƙalerin.
Awa 4 ne fa.
Ai kin kai matsayin a miki ko menene?
To shikenan. Na gode.
Gashi kin zo ko haɗuwa ba ku yi ba. Amma dai ba komai. Duk halin da ake ciki zan dinga sanar da ki.
To shikenan. Godiya nake.
Ta. Alhamdulillah, bismillahi, bari mu ɗau hanyar Alƙaleri. Yanzu ki sa seat belt ɗinki saboda za mu kama hanya.
To.
Addu'a dai ita ce abin yi, amma ina tabbatar muku da cewa muna gab da jin mummunan labari ya zo gare mu.
Malam, karfa su je su kashe ta.
A'a Habiba, ba za su kashe ta ba. Amma abin da na sani shine daga ita Bintun har shi Yarima Suna cikin wani hali na kunci kuma an sa musu takunkumi.
Wannan wace irin soyayya ce? Wata mutane ba su ji ba su gani.
Soyayya? Wannan ai hauka ne, Karima.
Ba hauka ba ne, Anti Habiba. Soyayya ce ta gaskiya. Matsawar soyayya ta gaskiya tana tasiri. To fa ido rufewa yake, babu abin da ake gani.
Kai. Wallahi malam, ni da ka sani ma ka ɗauko ta ka taho da ita gida. Gani nake kaman an sa mata takunkumi, an mata turaku, babu ta inda za ta yi da baibayi gaba ɗaya da baibaice ta.
Kin ga Habiba, abin da zaki la'akari da shi shine matar wani ce. Ba ni da iko ko kuma 'yancin taho da ita, sai dai in sakin ta yi ko kuma shi ya ba da umarni ta taho. Abin yi saboda ita ce za ta yi tasiri.
To amin ya Allah.
Abba, yaushe za mu je gidan Anti Binta?
Wai ke ba ki san abin da yake faruwa ba?
Kai, me ka sani yake faruwa?
A'a Karima, ai zamani ya canja. Yara yanzu da sun tsaya sun saurari magana sun nazarce ta. Take suke fahimta, sai dai maka ji zancen yana yawo a wani guri.
Gaskiya.
Awal, kada in ji wannan magana a bakin wani kaji. Yawwa, ke ma Zainab haka.
Ni ban ma san maganar ba.
Shi kenan.
Ki sani.
Mu'azzam.
Allah taimake ki.
Na kira ka ne domin na faɗa maka, saboda kada abin ya zo maka a bazata. Duk da na san sarki zai kira ka ya faɗa maka.
Haka ne mama, amma mama, hakan ya zama lalle ne? Saboda sai nake ganin kamar matakin da ake so a ɗauka ya yi tsauri da yawa mama.
Mu'azzam, ni kaina ba haka na so ba, amma ba yadda muka iya. Hatta shi kansa sarki da an kalli fuskarsa an san ba haka ya so ba. Zai yanke hukunci ne ala tilas ba don zuciyarsa yana so ba.
Gaskiya ne. To amma ranki daɗe, yin hakan wai me zai magance ko kuma me zai rage shi?
Abubuwa da yawa. Na farko, zai hana jinin mugun iri yin mulki a wannan masarauta. Na biyu, kowa ya san Bello bai cancanta da yin mulki a wannan masarauta ba. Zuciyarsa ba ta da ƙarfin sadaukarwa a kan mace. Hakan na nufin duk abin da zai ci karo da buƙatar Bintu, farin cikinta ko kuma baƙin cikinta, zai iya yin sa ne saboda Bintu. Ko da kuwa ci gaban ƙasar nan ne da talakawan cikinsa. Na uku, Bello ya ɓata bin umarnin masarauta da iyaye. Hakan zai iya zama sakayya akan abin da ya yi maka.
Amma mama, idan aka tuɓe shi daga wannan matsayin, yaya mai martaba zai yi da shi kenan?
Wannan kuma sai abin da sarki ya ga dama ya yanke a kai. Kai dai ina son ka amince duk abin da sarki ya faɗa, kada ka tanka, kada ka yi masa musu.
Shikenan, insha Allah zan amince mama.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka.
Amin amin mama.
Allah ya taimake ku. Mai martaba ne ya ce yana son ganin Ciroma.
Ga nan zuwa. Bari in je in same shi.
Allah sarki rayuwa. Yanzu ba shikenan Bintu ta yi nasara a kaina. Wataƙila ma Bello yana can ya manta da babina kwata-kwata. Ba ta ni yake ba. Wataƙila ma ya manta da ni a cikin zuciyarsa gabaki ɗaya.
Wallahi Faiza, nakan ji takaici da baƙin ciki Idan na ji kina kuka akan Bello. Auren kuma fa kaddara ce. Mutum ma da baya son ki? Me yasa kike ta kuka a kansa?
Umma, ba fa ina kuka ba ne akan sannan. Kawai waccan yarinyar 'yar matsiyata jikan matalauta ɗin, in na tuna da ita wallahi Umma baƙin ciki yana sukan zuciyana kamar in haɗiye zuciya in mutu. Umma, wallahi idan ban kashe Bintu ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Kai kai. Kisan kai ba naki ba ne. Duk abin da zaki aikata, kada ki yadda ki koma ga Allah cikin waɗanda akwai jinin mutane a wuyansu. Zaki iya ki mata duk abin da kike so, amma ban da kisan kai. Kada ki taɓa aikata laifin wanda sakamakonsa wuta ne kai tsaye. Inna lillahi. Wai yau ‘yata ce za ta yi zawarci? ‘Yata ta ciki na? Wayyo Allah. Yarima ya cutar da ni.
Duk abin da ka miƙa min da hannu biyu zan karɓa, ranka ya daɗe. Sannan duk abin da ka karɓa nawa ba zan taɓa yin ƙorafi ba. In har hakan daidai ne a wajenka, babu gardama, babu musu, ranka ya daɗe.
Mu'azzam, Allah ya maka albarka.
Amin, ranka ya daɗe.
Yadda kai biyayya gare mu, kai ma za ka samu waɗanda za su yi biyayya a gare ka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ya sa ka gama duniya lafiya.
Allah ya taimake ka. Yarima ne tare da.
A ce su shigo. Abin da nake so da kai a Mu'azzam shine ka je ka shirya, ka canza kaya, ka sa kaya na alfarma, sai ka jira na fada, ni ma zan shiga in je in shirya. Wa alaikum assalam.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Da Teraway muke alfahari.
Ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, ka yi haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba.
Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma. Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya a nan?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalan, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba, shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data, ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data, za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina, ni kawai ki gaya min a gida, kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba, haba dan Allah dan Allah.
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta.
Hoda ce ne ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
A to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta 1 2 3 4. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka ba wallahi ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Da ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci. Gidan sarauta.
Waziri?
Na'am Galadima.
Shin wai ni ko ka san dalilin da mai martaba ta mu a wannan fada?
Wallahi ban sani ba. Ni ma kira kawai na ji.
To, Ubangiji Allah sa mu ji alkhairi.
Amin Galadima. Amin.
Rabon da muka taro irin wannan. Har na manta.
Wannan gaskiya ne.
Taɓi can. Haji! Haji! Taɓi can. Jama'a me daga atishawa kurin sai a kalle ni saboda dama munafurci irin na fada. Taɓi can.
Ya dai tafi da?
Yawwa Turaki, duk fada nan da kai nake ƙauna. Kana ji na? Kaga irin wannan kiran? Ban aran kunnanka.
Na baka.
Ka jiyo ni?
Na ji.
Kaga irin wannan kiran?
Na ji Turaki.
Billahi lazi ka rubuta ka ajiye. Shi ake kira hayatin wal mautu. Mutuwa ko rayuwa. Ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai a sauke ko dai a naɗa. Kana ji na?
Ina ji.
Ko a kashe ko a raya.
Haka ne.
Allah sa mu ji alheri.
Amin. Tafi da? Baki na haka.
Don haka ne na kira ka sanar da kai cewa na sauke ka daga matsayinka na yarima.
Na naɗa Mu'azzam a yau, a yanzu, insha Allah.
Ba ni da ja akan hukuncin da ka yanke. Sai dai kawai mai fatan cewa Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare mu da kuma masarautar baki ɗaya.
Allah ya taimake ka, a yafe mana, a yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Bello.
Allah ya taimake ka.
A yanzu mun shirya tsaf a fada domin gudanar da haka. An riga an sanar da manyan fadawa da manyan hakimai. Sannan mun sanarwa iyayenka, har Fa'iza ma ta sani. Saboda haka yanzu za mu je a aiwatar da haka.
To ranka ya daɗe.
Zan baka dama ta ƙarshe. Idan har kun amince za ku rabu. Bintu, na ce a zo da ke ne saboda ki ba shi shawara. Dan na tabbata idan har so da kike masa so ne na gaskiya, ba za ki bari hakan ta faru ba, ya bijirewa iyayensa, ya bijirewa tsatsonsa.
Allah ya taimake ka. Ni dai a shirye nake na ɗauki kowane irin hukunci ka yanke. Kuma ba na zaton cewa Bintu tana sona ne saboda ina matsayin yarima.
Furucinka ya nuna ka yadda ka amince.
Hakan ne ranka ya daɗe.
Ba damuwa. Ka tashi ka je fada. Ke kuma ki koma can ɓangarensa. Kada ki shiga cikin gida. Saboda ba zan so mata su ganki ba.
Ki tashi mu je mai da ke sai in dawo.
Yarima anya.
Ko dai ba kya sona ne? Ko Yarima kike so ba Bello ba?
Ni Bello nake so.
In dai Bello kike so, to ki kwantar da hankalinki. Bello yana tare da ke har abada. Tashi mu.
Sarki adali, sarki uban kowa. Kakanka ya sarki, babanka ya sarki, kai ma sarki. Allah nuna mana wanda zaka zai zama sarki shi ma. Sarki adali uban kowa. Gyara kimtsume da kalamai daidai.
To, da Bello da Mu'azzam duka 'ya'yana ne.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Zan iya ɗaukan hukunci a kansu ba tare da na nemi shawarar wani ba.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Amin. Wasu daga cikin ku sun san abin da yake faruwa, wasu kuma na san suna jin raɗe-raɗin abubuwan da suka faru.
Gaskiya
Gaskiya ne mai martaba. Allah ya ƙara martaba.
Numfasa da izinin Allah adalin sarki.
Damuwarku damuwata ce.
Adalin sarki.
Sannan kuma sirri na sirrinku ne.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Kamar yadda kuka sani, a ƙa'idodi na naɗa mutum sarauta sai an tabbatar da cewa zai iya kiyaye sirrin sarki har ma da na ƙasa.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Gaskiya ne.
Sai da kalamai daidai.
Hattara maƙogwaro, kar ya ƙara sarƙaɓewa. Nisan kwana gamawa lafiya.
Da wannan nake son sanar da ku cewa na tuɓewa Bello rawaninsa a matsayin yarima daga wannan lokaci.
Godiya suke. Allah shi ƙara sarki nesa.
Subhanallah.
Na so ku shaida daga yanzu Bello ba shine yarima mai jiran gado ba.
Babban magana.
A ranka ya daɗe, ban tari numfashinka ba. Ba mu yi tsammanin irin wannan babbar magana Za mu tarar ba ranka daɗe.
Ba makawa, wannan shine dalilin da ya sa na tara ku, kuma yanzu na yanke hukuncin Ma'azzam shine sabon yarima mai jiran gado.
Godiya yake.
Karfa ku manta dukkanmu na a gaban mai martaba sarki muke. Ya mai martaba sarki, dukkanmu nan ba mai san hana mai martaba abin da ya tsara zai gudanar a fadarsa ba.
Gaskiya ne.
To amma ya zama lallai musan menene dalilin yin haka. Ya mai martaba sarki.
A shekara
Martaba sarki.
Waziri, kai ka riga ka sani, ka sai da nake mulki na yi shi ne bisa koyi na shari'ar addinin musulunci.
Allah shi ƙara wa sarki daraja.
Na iya ƙoƙari na ga na kiyaye faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa shawirhum fil amri.
Allahu akbar.
Ma'ana Na yin ƙoƙari in ga na yi shawara da ku akan dukkanin abin da ya taso.
Ƙara adali.
Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi zauna yi shawara da sahabbansa akan al'amura da dama.
Allah shi ƙara sarki daraja.
Ba dan bai san abin da ya dace ba, a'a, sai dan ya nuni ga al'umma yadda shugabanci ya kamata ce ya kasance.
Adali.
Bello ya kamu da son wata baiwar Allah, amma kuma sai ya kasance ya yi nauyin baki wajen faɗa mata soyayyar da yake mata.
Allah shi
Ana haka sai ɗan uwansa Ma'azzam shi ma ya ji yana son wannan baiwar Allah. Bai ƙasa gwiwa ba sai ya faɗa mata, ko kuma in ce ya faɗa wa shi ɗan uwansa. Ɗan uwansa ya yi kyan kai a tunaninmu inda ya ci girma, kuma ya sadaukar da wannan baiwar Allah ga ɗan uwansa Mu'azzam. Aka ɗaura musu aure, muka yadda da haka. Zaman su gida ɗaya waje ɗaya, sai ta wannan baiwar Allah ta da ƙarfi da ƙarfi da shaiɗan ta bari ya ƙissa mata abubuwa da dama wanda ta ji ta ci gaba da san ɗan uwansa wato Bello, duk da tana auren ƙaninsa Mu'azzam. Ta ƙi yadda da Mu'azzam. Mu'azzam ɗinmu ne ya sha baƙar wahala duk da sansa da muke yi, amma muka tilasta masa muka ce dole sai ya rabu da wannan baiwar Allah.
Allah shi ƙara wa sarki.
Saboda shi aure ba a yin shi dole, so ba a yin shi kuma dole.
Gaskiya ne.
Ana cikin wannan hali, ashe shi Bello ya riga ya tsara idan har ya sake ta zai bi ta bayan fage ya je ya aure ta. Subhanallah.
Allah ƙara mutuncin sarki.
Mu'azzam ya saki yarinyar nan babu idda a kanta. A daren wannan rana ɗan uwansa Bello ya zage ya aure wannan yarinya a cikin sirri, suka tare a wani waje. Mafi girman al'amarin shine yadda Bello ya ƙi bin umarninmu. Duk da cewa abin da ya sa muka yanke wannan hukunci akan ya rabu da ita shine hangowa da muka yi cewa zamansu ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne.
Zai watsa kan masarauta, zai raba kan gida, sannan kuma tsatson wannan yarinya ba lallai ne ya zo a yadda muke so sa ba. Kasancewar wannan yarinyar 'yar talakawa ba shi ne ya sa muke ƙinta ba. A'a, sai da mugaye da baƙaƙen halayenta wanda mu ba mu yi na'am da shi ba.
Allah ƙara sarki lafiya.
Wannan dalilin ne ya sa na tsige shi a matsayin sa na yarima mai jiran gado, kuma zan naɗa ɗan uwansa Ma'azzam a madadinsa.
Godiya yake. Ɗaya da kalamai daidai.
Ranka ya daɗe.
Waziri.
Yin hakan ba lallai ne ya gyara wannan al'amari ba. Sai dai ma Al'amuran su ƙara rincaɓewa. Yarima Bello ɗanmu ne. Idan duniya ta ji labarin an tuɓe shi an naɗa Mu'azzam, to fa kimar masarautar nan zai zube a idan duniya.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Waziri, ai mutunci ya riga ya gama zubewa tun daga lokacin da Bello ya ƙi bin umarninmu. Babu wani sauran mutunci.
Haka ne, haka ne.
Ya isa haka. Ya isa.
Ai kurum, ai ladab, mai martaba iya jawabi.
Ya isa. Ba na tara ku a nan ba ne saboda ɓata lokacina. Na ba ku darajar ku ne.
Godiya suke.
Abin da na yanke shi zan aikata kuma ba fasawa.
Godiya suke.
Ina sarkin naɗi?
Allah shi taimaki sarki.
Yana nan waje na jira.
A shigo da shi.
Bismillah sarkin naɗi. Sarkin dogare, bismillah iso da sarkin naɗi.
Kai Galadima, ka kiyaye. Duk wanda na je ya ƙara buɗe baki ya furta wani abu saɓanin abin da nake so na aikata, wallahi wallahi sai na tuɓe masa rawaninsa.
Godiya suke nan. Godiya mai da
Bakina alaikum, mun ji mun yi biyayya ranka ya daɗe, wallahi sami'ana wa ɗana.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Gidan sarauta.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen Kamaru da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 081.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Fodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Zama abin kwatance, abin nunawa a cikin kowane irin taro. Na tsinci kaina ne a sanadin ƙamshin da ke tashi a cikin jikina.
A duk sanda na fito, mutane su ta kallo na kamar jaririn watan Ramadana. Har wasu ma suna tsaida ni su tambaye ni ƙanshin turaren da nake yi.
A kullum burin mutane su raɓi gun da nake ba don komai ba domin su samu ƙamshi irin ƙamshin da yake jikina.
Duk inda na je ziyara, ba abin da mutane suke tambaya ta illa sautin ƙamshin da ke jikina.
Shin menene sirrin wannan ƙamshin naku 'yan uwana?
AS Perfume shi ne sirrin zama abin kwatance na.
AS Perfume sanadiyyar ƙanshinsa ne yake sa mutane idan na fito suke kallo na kamar jaririn watan Ramadana. Chocolate Mousse shine zaɓina.
AS Perfume mutane suna raɓata ne saboda ƙanshinsa da suke ji a jikina. KS shine zaɓina. Mai ƙanshin daɗi.
Labbaika shine zaɓina. AS Perfume ba mu da na biyu, kuma dukkan kayayyakinmu ingantattu ne, babu algus a ciki.
Za ku iya samun sa a kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi ko kuma Ƙofar Wambai. Sannan kuma muna maraba da masu siyan ɗaɗɗai ko sari.
Ga mai siyan ɗaya, ka tabbata ka sai na kamfanin AS domin shi ne original.
Yawa, gashi na yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Vinicius. Kai ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.
Gidan sarauta.
Shikenan, an kafa mummunan tarihi.
Ki haƙuri Fa'iza, in dai 'ya'yan sarakuna ne sai kin zaɓa.
To jama'a, a yi kurum, mai martaba zai yi jawabi. Nisan kwana gamawa lafiya.
Numfasa zaki.
Daga yau Wazam, na naɗa ka a matsayin sabon yarima mai jiran gado.
Godiya ya kyau.
Kai kuma Bello.
Ba da kalamai daidai. Ba da kalamai daidai.
Bello, na naɗa ka a matsayin sabon hakimin Daɓe.
Godiya ya kai.
Ranka ya daɗe, na gode. Allah saka da alkhairi da wannan nauyi da aka ɗora mu.
Amin.
Allah kuma Ubangiji ya bani ikon sauke wannan nauyi.
Amin.
Kuma insha Allah zan ci gaba da yi maka biyayya daga nan har lokacin da Allah zai ɗauki wani daga cikin mu.
Amin amin. Numfasawa.
Ranka ya daɗe, ina godiya da wannan nauyi da aka sauke mu. Domin wannan ba ƙaramin gata ba ne. Wanda duk aka sauke wa nauyin zama sarki a babban gari irin wannan mai tarin jama'a, haƙiƙanin gaskiya an taimake shi. Kuma ina roƙonka afuwa bisa abubuwan da na yi maka. Ka gafarce ni, ka yafe min. Hakimcin daɓa kuma da aka bani, na karɓa da hannu bibbiyu.
Allah taya ka riƙo.
Amin. Amin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma alama ce da take nuna cewa zan iya maka biyayya akan dukkan abin da ka sani. Amma ba kamar wancan da na kasa yi maka ba, ranka ya daɗe.
Numfasawa zaki. Haikawa da ƙarfin Allah. Numfasawa da ƙarfin Allah. Numfasawa da ƙarfin Allah.
Ai shiru ga barin kiɗa da busa halartacciya. ‘Ya'yan albarka za su sa junansu albarka.
Allah ya ƙara albarka.
Allah ya taimaki Yarima.
Numfasawa Yarima.
Wannan matsayi da aka baka, Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Da kai da ɗan uwanka. Ubangiji Allah ya haɗa kanku.
Amin.
Duk shaiɗanin da zai shiga cikin wannan hurɗa taku, Allah ya kautar muku da shi.
Amin. Amin.
Ranka ya daɗe. Kai ma Allah ya ja zamaninka.
Amin.
Matsayin wannan sarauta na hakimin Daɓe, Allah ya taya ka riƙo.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya taya ku riƙo.
Amin.
Allah ya daidaita tsakaninku.
Amin. Amin.
Yarima. Allah ya taya ka riƙo, Yarima.
Allahu akbar. Allah shi ƙara sarki lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sun yafe wa junansu.
Alhamdulillah.
Allah ya taya ku riƙo.
Amin.
Allah ya taya ku riƙo.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Munafukai kuma sai dai su ji kunya. Takawar ka lafiya ɗan turan giwa, ɗan nagada ba taka haye ba, barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba, gaba salaman baya salamun, tafiyar ɗawisu tafiyar ƙasaita. Lafiya mai zamani, idan a yi ta kira da a yi a bari ba za ta dace ba. Rugubjigun mugun duka ko na lahira sai ya ji ka.
Za rufa gajimare, farin wata kashe kaifin dare, alfijir idan ka fito gari ya waye. Da na iya buɗa da na yi.
Sannu da zuwa Yarima. Allah Ubangiji ya maka albarka.
Amin mama.
Allah ita ya riko.
Amin mai ɗakin gabas, amin mai ɗakin gabas. Hakika Yarima Ma'azzam ya zama abin kwatance kuma ya zama abin alfahari a ƙasar nan. Ranki daɗe, hakika ya samu kyakkyawan yabo a wajen talakawan ƙasa. Kowa yana murna, yana ala sanya albarka. Duk ɗan da iyayensa suka sa masa albarka, ɗan da iyayensa suka yarda da shi, wallahi ba zai taɓe ba duniya da lahira. Allah ya ja zamani.
Tafi da.
Ɗan kai daɗe.
Ɗan ba mu waje zani.
Ai sai na wasa uwar ɗaki na. Allah ya ja zamaninki. Muruciyar kan dutse baki fito ba sai da kika shirya, beni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Kai ina gwanan wani gatawa sukariya baki farin banza ba. Beni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Allah ya kiyaye ki, ranki daɗe. Ranki daɗe, mijinki yayi sarki. Ranki daɗe, yau gashi ‘ya'ya ma suna yi. Allah ya kai mu lokacin jikoki. Allah ya taya miki. Allah ya taya miki. Wai wai wai, ina gwana wani gatawa.
Tafi da baya gajiya da surutu. Ki zauna mama.
Bismillah. Alhamdulillah.
Mama.
Yarima.
Allah ya taimake ki. Mai martaba ya ba wa Yarima.
Waye Yarima? Ai yanzu kai ne Yarima. Kai ne mai jiran gado.
Gaskiya ne. Sarki ya ba wa yaya.
Ka kira shi da sunan shi. Ai yanzu kai ka karɓi girma. Kai ne Yarima. Ka kira shi da sunan shi kawai.
Ya naɗa shi hakimin daɓe kuma ya ce a can zai zauna. Shi ne na ce mama, me zai hana ki wa mai martaba magana ya bar shi a cikin gari ba sai ya koma can daɓe ba.
Sarki ya yi daidai kuma shi ya san dalilin da ya sa ya yi haka. Don haka ba zan mishi magana ba. Yanzu kai ne Yarima. Sai dai ka bari idan ka zama sarki, in ka ga dama za ka iya naɗa shi.
Wallahi mama, sai nake jin abun ya zama wani iri.
Kai kana da tausayi. Amma shi son zuciyarsa kawai ya sani, ba shi da wata damuwa sai na matarsa Bintu. Ko ka ga akwai damuwa a tattare da lamarinsa?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Tun ɗazu nake jin bushe-bushe da kiɗe-kiɗe. Wai me ke faruwa ne?
Bintu.
Na'am.
Ciroma ya zama Yarima. Ni kuma mai martaba ya ce zan koma daɓe da zama. Daga yau na zama hakimin daɓe.
Ciroma ya zama Yarima? Kai kuma ka zama hakimin daɓe? To wai ina ne ma daɓen?
Wani ƙaramin gari ne yamma da mu kaɗan. Garin ba shi da mutane da yawa. Sai dai yana da daji, akwai gonaki, akwai lambuna, akwai ƙoramai. Can za mu koma mu rayu cikin farin ciki tare da 'ya'yanmu. Bintu, wallahi in dai har za a bar ni tare da ke, na yadda a raba ni da kowa.
Duk inda aka tura ka, ina tare da kai Yarima.
Shh. Ki canza min wata sarauta. Saboda daga yanzu ni ba Yarima ba ne.
Kai sarki ne har abada. A cikin wannan zuciyar baka da wani abokin hamayya, kai kaɗai kake mulkinta.
Cikina yana bani kamar wannan ba shine karo na na ƙarshe na zuwa Alƙaleri ba.
To me zai dawo da kai?
Ke ma kin sani mana, ke za ki dawo da ni.
Akan me?
Saboda kawai ina son in na zo in ganki.
Kawai?
Eh mana, amma kin san ai ba kawai ba ne. Ke ma kin san dalilin.
Sammani,
Hello Sammani, yaya dai? Sammani, lafiya kake kuka?
Me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ba lafiya ba.
Me faru?
An sauke Yarima Bello mai jiran gado a matsayinsa na Yarima. Yanzu Mu'azzam ne Yarima mai jiran gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne. Hankalinku ya kwanta. Kun samu farin cikin ku kuku biyu tak. Ko da kuwa bakin cikin ku zai kashe kowa. Na rantse da Allah Binti, yau sai kin bar duniyar nan.
Faiza! Wallahi idan kika ce za ki taɓa ta, sai kin riga ta mutuwa.
Ka ce? A kanta?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta.
Cikin gidan sarauta da kai.